Shirin za ku ji cewar Koriya ta Arewa ta fitar da sanarwarta ta farko akan sojan Amurka nan da ya tsallaka mata iyaka a watan da ya wuce. Jagoran mulkin Nijar ya yi Allah wadai da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasarsa, yana mai bayyana su a matsayin abin da ya saɓa wa doka da kuma rashin adalci. A Najeriya, bayan tattaunawar da aka yi tsakanin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar, mambobin ƙungiyar sun ce ko shakka babu kwalliya ta biya kuɗin sabulu game da zanga-zangar da suka gudanar.
A baya da sun yi ta nuna tirjiyan ba za su zauna ba, to amma wannan karan gaskiyar magana wannan protest ta yi tasiri, inda ya nemi maza maza da a zauna, muka zauna, ya nuna mana cewa a duk bukatun da ƙungiyar kwadago ta gabatar a shirye suke, ba su amince da wayannan.
Har ila yau a Najeriya, yayin da al'ummar ƙasar ke tsokaci kan jerin suna ministocin da shugaban ƙasar Tinubu ke son naɗawa cike yake da 'yan siyasa, masana na kallon hakan a matsayin wani mataki na ramawa kura aniyarta.
Wannan ɗin ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da cewa Tinubun nan fa cin zaɓensa akwai waɗansu ɓangarorin al'umma, musamman 'yan siyasa, da suka taka rawa ƙwarai da gaske, kuma dole ne ya rama kura aniyarta.
Tun muna ɗauke da ƙarin bayani akan ziyarar da shugaban Bankin Duniya Ajay Banga zai kawo Najeriya duk a cikin shirin. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Koriya ta Arewa ta fitar da sanarwarta ta farko akan sojan Amurka nan da ya tsallaka mata iyaka a watan da ya wuce. Rundunar sojan Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ta yarda da barin sojoji daga yankin ƙasashen Koriyan, ta karɓi sako daga Koriya ta Arewa akan sojan Amurka tun bayan da ya je ɓangaren Koriyan a ranar 18 ga watan Yulin da ya wuce.
The North has finally responded, confirming it has the US soldier.
Wakiliyar BBC ta ce daga ƙarshe dai Koriya ta Arewa ta tabbatar da cewa sojan na Amurka na hannunta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba za ta ce komai ba saboda ba ta so ta janyo wata matsala ƙoƙarin da ake na mayar da sojan zuwa ƙasarsa. Yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin Colombia da kuma ƙungiyar 'yan tawayen ELN ta fara aiki a yau kuma za ta ci gaba da aiki har zuwa nan da watanni 6. Wannan wani mataki ne mai mahimmanci ga Colombia, ƙasar da ta shafe shekaru tana fama da rikicin cikin gida. A 2016 gwamnatin Colombia ta sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da ƙungiyar FARC, abin da ya kawo ƙarshen rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane.
Colombia's President Gustavo Petro came to power last year, promising to bring.
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Colombia Gustavo Petro ya hau mulki a bara, sannan kuma ya yi alkawarin samar da zaman lafiya a ƙasar da ta jima tana fama da yaƙin basasa. Jagoran juyin mulkin da aka yi a Nijar ya yi Allah wadai da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar, yana mai bayyana su a matsayin abin da ya saɓa wa doka da kuma rashin adalci. Cikin wani sako da ya gabatar wa al'ummar ƙasar ta talabijin, Janar Abdulrahman Tchiani ya ce gwamnatinsa ba za ta yarda da ƙasashen yamma ko na yankin Afirka su matsa wa ƙasarsa lamba akan a mayar da Bazoum ba. Janar Tchiani ya kuma ce kada 'yan ƙasar Faransa su ji fargabar komai. Tuna dai Faransa ta kwashe mutanen ta kusan 1,000, wato mutane kusan 1,000 ciki har da 'yan ƙasar ta 560, bayan da masu bore suka kai wa ofishin jakadancin ta a Yamai hari a ranar Lahadi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban hukumar da ke yaƙi da ta'addanci a Birtaniya Matt Jukes ya shaida wa BBC cewa an gudanar da bincike akan wasu matasa da dama, sannan kuma an kama wasu bisa zargin aikata laifukan da suka shafi ta'addanci. A shekarar da ta wuce an kama mutanen da suka aikata laifukan da suka shafi ta'addanci 166 a Birtaniya, kuma ɗaya daga cikin biyar na mutanen ba su kai shekara 18 ba. Mr. Jukes ya ce annobar corona da kuma lokacin da aka shafe ana aiki da intanet na da nasaba da ƙaruwar adadin irin waɗannan mutanen. Jami'ai a Koriya ta Kudu sun ce kusan mutum 90 aka garzaya da su asibiti bayan sun gaza jurewa tsananin zafin da aka yi a taron sansanin ƙungiyar agaji ta 'yan Scout na duniya. Fiye da matasa 'yan Scout 40,000 ne daga sassan duniya suka halarci taron da aka yi a kudu maso yammacin Koriya ta Kudun. Jami'ai sun ce saboda yawan da aka yi a wajen ga kuma zafi, sai mutane suka fara yanke jiki suna faɗuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yayin da sakataren harkokin wajen Birtaniya zai fara ziyara a Najeriya, wanda ya ce wani ɓangare ta shirin Propcom na taimaka manoma da aka fara, waɗanda suka fara cin gajiyar abin sun bayyana ra'ayinsu kan shirin.
Ya taimake ni da yawa don lokacin ina zaman gida, Sai dai in kula da yara, amma da sun zo sai sun bani abun yi. So sai na fara kiwo. Na fara da guda huɗu, na mace guda uku, namiji guda ɗaya. Wannan lokaci zan iya ce ina da su a cikin gona na ya fi kusa da
To sai ku kasance da mu gaba cikin shirin don jin wannan, amma kafin nan bari mu je Nijar, inda Amurka ta sanar da shirinta na kwashe jami'an ofishin diflomasiyyar ta daga Nijar ɗin biyo bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar a makon jiya. Da wannan mataki ta bi sawun ƙasashe irin su Faransa da Italiya da tuni suka kwashe nasu 'yan ƙasar. A ranar Lahadi ne masu zanga-zanga suka kai ofishin jakadancin Faransa hari. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Amurka ta ce kwashe 'yan ƙasar tata wani mataki ne na wucin gadi, domin kuwa ofishin jakadancinta da ke Yamai zai ci gaba da kasancewa a buɗe. Gabanin ɗaukar wannan matakin da ta yi, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce kimanin mutum 1,000 jirage huɗu suka kwashe daga Yamai, ta kuma ce na biyar na nan kan hanya. Wannan dai na da nasaba da harin da masu zanga-zanga suka kai wa ofishin jakadancin Faransan a ranar Lahadi, har suka cinna wa katangar ginin sauta. Ita ma Italiya ba a barta a baya ba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito, domin ko jirginta ya sauka a ranar Laraba ɗauke da Italiyawa 99 daga Nijar. A gefe ɗaya kuma jirgin ya rage wa wasu Amurkawa 21 hanya domin fitar da su daga ƙasar. Kakakin ma'aikatar cikin gida ta Amurka Matthew Miller ya ce ba sa fuskantar wata barazana a ƙasar.
We're monitoring the efforts by France and other Europeans to evacuate their citizens.
Ya ce, muna sanya idanu kan yadda Faransa da sauran ƙasashen Turai ke kwashe mutanensu.
We urge Nigerian authorities to facilitate an orderly, safe evacuation.
Muna baiwa hukumomin Nijar shawara su bayar da haɗin kai a gudanar da wannan aikin cikin kwanciyar hankali.
At this time, we do not have indications of threats to U.S. citizens or facilities, but we are continually reevaluating our posture to ensure the safety of our citizens.
A yanzu mu Amurka ba ma fuskantar barazana ko kuma kayayyakin aikinmu, amma za mu fara kwashe 'yan ƙasarmu. Amurka da ita tafi baiwa Nijar kayayyakin jin ƙai da kuma taimakon tsaro, kuma a bayan nan ta yi gargaɗin juyin mulkin zai iya janyo dakatar da ayyukan da take yi na haɗin gwiwa. Jagoran juyin mulkin Abdurrahmani Tchiani ya yi gargaɗin cewa ba sa son katsalandan daga ciki ko kuma wajen ƙasar. Wannan na zuwa ne lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin yammacin Afirka, inda ƙungiyar ECOWAS ke ci gaba da barazanar ɗaukar matakin soji matuƙar ba a saki Bazoum ba daga nan zuwa 6 ga watan Agusta. Faransa, wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka, da kuma Tarayyar Turai duka sun sanar da dakatar da taimakon da suke ba wa ƙasar. A wani bayani da ya yi a gidan talabijin a ranar Laraba, Janar Tchiani ya ce sabuwar gwamnatinsu ta yi watsi da duka takunkuman da aka ƙaƙaba mata, kuma ko daga ina ya fito. Ya bayyana cewa waɗannan takunkuman na son rai ne da rashin adalci, kuma ana nufin wulaƙanta dakarun sojin Nijar ne kawai, a mayar da ƙasar kuma marar gwamnati.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. To game da kwashe 'yan ƙasarta da Amurkan za ta fara yi, ɗazu na tambayi wakiliyarmu da ke Yamai Cima'ila Isufu don jin ƙarin bayani.
To magana kwashe 'yan Amurka daga Nijar gaskiya wani abu ne wanda yake daga hankali. Duba da yadda Amurka ce babbar ƙawa ko kuma in ce babbar ƙasar da ke taimaka ma Nijar a ɓangarori daban-daban. Ita ma ta zo ta bayyana aniyarta ta dafa ma ta tafiya tare da sauran matakan da ƙasashe suka ɗauka, irin matakin da ta ce tana tare da al'ummar jamhuriyar Nijar, tana tare kuma da ƙungiyar ECOWAS, tana tare da tarayyar Turai da sauran ƙasashe na duniya waɗanda za su ɗauka mataki game da jamhuriyar Nijar jam.
Da kika yi maganar ECOWAS, shin ina maganar tawagar ECOWAS da ta zo Nijar?
To gaskiya ni dai har cikin daren jiya lokacin da na baro ofis babu wata tawaga ta ECOWAS wadda aka sanar da cewa ta iso Nijar kin. Don ma mu tabbatar da iso wasu kin mun kira abokan aiki da ke fadar shugaban ƙasa, sun ce babu wani a jadawalin shi shugaban majalisa, babu wani tattaunawa da wasu wakilan ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo. Ta haka kuma ita ma ofishin jakadancin Najeriya sun ce ba su da labarin zuwan wata tawaga daga Najeriya.
An ce shi shugaban ƙasa Abdurrahmanu Tchiani ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasa har yana cewa ba za su lamunci katsalandan daga ƙasashen yamma da ma ƙasashen Afirka ba. Menene ƙarin bayani?
A cikin jawabin da shugaban majalisar ceton na ƙasa ya yi jiya, ya jaddada cewa wannan mataki na soja da ECOWAS take cewa za ta ɗauka ba abu ne ba da zai yi kyau ga dukkan kowane ɓangarori, saboda shi ma ba ido za ya yi kallo ba. Sannan kuma ya yi bayani kan katsalandan da ya ce daga ko ƙasashen Afirka ko kuma ƙasashen yamma.
Ya ce yana masu yana jan ko kuma in ce masu yana masu hannunsa mai sanda kan dukkan wanda za a yi shigowa cikin harkokin ƙasar ya yi masa katsalandan. Da sannan kuma akwai bayanin da ya kan takunkuman da aka sanya musu, wanda ya ce suna cike ne da siyasa da kuma son zuciya.
An ce abubuwa na ƙara ta'azzara a nan jamhuriyar Nijar, har ake cewa a nan inda shugaba Bazoum ake tsare da shi an samu ɗauke wutar lantarki tun jiya.
Eh, a cikin wata sanarwa ce da jam'iyyar ta shugaba Bazoum ta PNDS Tarayya ta fitar cikin daren jiya, take cewa an yanke wuta a ɓangaren da shi shugaba Muhammad Bazoum kin yake, inda ta ce akwai layi na musamman wanda yake tare da rundunar da ke kula da lahiyar shugaban kasa. An hidda gidan na shugaban kasa daga wannan layi. Sabon da jam'iyyar ta ce tana ɗauka al'ummar ƙasa da na duniya a shaidu kan dukkan abin da zai samu shugaba Muhammad Bazoum da iyalansa a wannan lokaci.
A gaida Cima'ila Isufu. To dangane da matakin ECOWAS akan Nijar ɗin, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A makon nan ne ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko sai dai yawo ta baiwa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar wa'adin kwana 7 da ta mayarwa da Mohamed Bazoum mulki ko ta fuskanci fushinta, ciki har da amfani da ƙarfin soji.
In dai har ta yi haka din, abin da zai iya biyo baya ana iya yaƙi wanda zai rarraba a shi yankin da kanshi, kuma zai saka ƙasashen yankin a cikin wani yanayi na faɗace-faɗace wanda za a daɗe ana yi kafin a ƙare.
To sai dai ƙasashen Mali da Burkina Faso sun ce da zarar aka ce wa jamhuriyar Nijar ɗin kulle za su ce cas.
Wannan ikirari da suka yi zai yi wuya su aiwatar da shi. A dalili ko dukkansu suna cikin wani hali na sarƙaƙiya.
Shin wani irin tasiri jerin takunkuman da ECOWAS ta kakaba wa jamhuriyar Nijar za su yi? Ko akwai yiwuwar amfani da ƙarfin soji a kan Nijar ɗin? Mecece makomar yankin na Afirka ta Yamma? Shin yaya za a kawo ƙarshen wannan kikikaka? Batutuwan kenan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da takaitaccen ra'ayoyinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook ko kuma ta adireshinmu na imel wato hausa@bbc.co.uk. To kuna shan waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya. Inda a daren jiya ne shugabannin gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar suka gana da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnati da ke Abuja. Ganawar ta zo ne sa'o'i bayan gamayyar ƙungiyoyin sun gudanar da zanga-zanga akan tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ke ciki sakamakon janye tallafin mai, kamar yadda Tinubu ya sanar a ranar 29 ga watan Mayu. To dangane da ganawar na tattauna da Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC, don jin abin da aka tattauna.
Da fari mun jinjina wa 'yan Najeriya da suka bamu wannan haɗin kai kuma da suka ba da goyon baya yadda duk jihohin Najeriya zanga-zanga ya tasiri. A wannan shine jawo hankalin ita gwamnatin tarayya, a inda shi shugaban ƙasa ya yi maza-maza ya dawo daga inda zai tafi, ko ya soke inda zai je ne, ya nemi da a zauna, wanda wannan abu a baya da sun yi ta wato nuna turjiyan ba za su zauna ba, ana ta walawala. To amma wannan karan a gaskiyar magana wannan protest ta yi tasiri inda ya nemi maza-maza da a zauna. Muka zauna, ya nuna mana cewa duk bukatun da ƙungiyar kwadago ta gabatar a shirye suke su wato duba wa'annan ko kuma su amince da wa'annan. Abin da zai baki mamaki, refinery da ake nuna mana na Port Harcourt ba ma zai aiki ba saboda wasu dalilai da shauransu, sai gashi yanzu sun dankwara hannu cewa wannan refinery zai aiki a watan 2 ɗin nan da muke hari. Kuma wannan wato kwamiti da aka naɗa da wanda muka yi yarjejeniya tsakaninmu da gwamnatin tarayya na turjirewa, to da sun yi watsi da wannan kwamiti. To amma yau ina mai tabbatar miki abubuwan da muka gabatar akwai waɗanda ba zan iya faɗan su ba, na maganin cewa lallai lallai 'yan Najeriya suna cikin wani hali da shauransu, sun amince da shi kuma sun saka a wannan kwamitin nasu na cewa lallai lallai a ci gaba da zama.
To kamar wace matsaya aka cimma?
A matsayin da aka cimma.
Shine muna sun saka hannu akan wannan refinery da kuma sauran abubuwan da na gabatar miki yanzu ɗin nan. Kuma za a ci gaba da tattaunawa da su, wanda suka ba mu tabbacin cewa sun ba da sati ɗaya ne kawai za a amince da wannan, kamar yadda ita majalisar ƙasa ita ma ta amince da bukatunmu na a soke ma wasu tsare-tsaren da aka yi na wannan tallafi, wanda ita majalisar ta ce ta ba da sati ɗaya duk za ta duba wannan bukatu namu, kuma lallai lallai sun amince da abubuwan da muka wato gabatar musu.
To mecece matsayar ƙungiyar ku?
Kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, ƙungiyar ƙwadago ba ta ɗaukan matsaya a kan gaban kanta. A shi shugaban wannan ƙungiya, duk da gabatun da gwamnati suka bayar da kuma yadda shi shugaban ƙasa ya yi gaggawan amincewa da duk wayannan buƙatu namu, ba za mu wuce gaba kawai mu ce don ya amince shi kenan komai ya wuce ba. Dole sai mun zauna mu kuma ƙungiyance. Ya kirawo shi shugaban wannan ƙungiya, zai kirawo sauran wato sassa namu, mu duba yiwuwan amincewa da shi abin da shugaban ƙasa ya ce, ko kuma da abin da ya saka hannu, ko kuma a'a, wani abu ya kamata a yi.
To menene mataki na gaba kenan? Za ku ci gaba da zanga-zanga kenan?
A'a, ai mu ba ma sanar da matakanmu. Kamar yadda kuka ga a baya, ba mu gaya muku me da me za mu yi ba, muka kira mutanenmu muka ce za mu yi zanga-zanga. Saboda mu ma komai muna da namu tsari ko muna da yadda za mu bullo wa duk wani al'amari.
To yanzu sai dai abin da Eh, sai dai yanzu abin da aka gani kenan.
Amma ina mai tabbatar miki Eh, amma ina mai tabbatar miki haɗaɗɗen ƙungiyar ƙwadago tun da ta lashe takobi, lallai lallai babu gudu babu ja da baya. To muna kan bakanmu na cewa sai an yi wa 'yan Najeriya abin da ya dace.
Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya kenan. To idan an jima shirinmu na hantsi za ku ji martanin da masana suka yi, inda suka ce zanga-zangar 'yan kwadagon da ake za ta yi tasiri ne kawai idan 'yan kwadagon ba su nuna son kai ba wajen gabatarwa da gwamnati bukatunsu. Sai ku kasance da mu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji takaitattun labaran wasanni. To madalla. A yau ne ake sa ran shugaban Bankin Duniya Ajay Banga zai fara ziyara a Najeriya, inda zai gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da tsadar rayuwa, wanda ya haifar da zanga-zanga daga gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago sakamakon janye tallafin mai. Ziyarar Mr. Ajay na matsayin ɗaya daga cikin ziyararsa ta aiki mai nasaba da hulɗar cinikayya da bunƙasa tattalin arziki tsakanin Bankin Duniya da ƙasashen duniya. Ga Zubairu Ahmed Kasarawa da ƙarin bayani.
A cikin wani bayani da Bankin na Duniya ya fitar, ya bayyana cewa Mr. Banga zai soma ziyarar Najeriya yau ɗin nan Alhamis, 3 ga watan Agusta. Bayanin ya ce wannan rangadin da shugaban bankin ke kaiwa a ƙasashen duniya na matsayin wani matakin sake fito da sabbin yarjejeniyoyi da ka'idojin bankin, wanda ya kwashe shekara 78 da kafuwa. Har ila yau, a wannan ziyara, Mr. Banga zai mayar da hankali ga ɓangarorin da suka shafi kirkiro da ayyukan yi ga dubban matasa da inganta ɓangaren makamashi da kuma ririta shi, haɗi da bunƙasa ɓangaren da ya shafi kimiyya da fasaha da sauransu. Shugaban bankin na duniya zai kuma ziyarci wata cibiyar samar da hasken lantarki ta amfani da hasken rana da bankin ya kafa, wadda ke samar al'umma wuta da kuma ta sanadiyar samar da guraben aiki 500,000 ga matasan Najeriya. Mr. Banga zai gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, inda ake sa ran za su tattauna muhimman batutuwa da suka shafi saka jari da cinikayya. Shugaban na Bankin Duniya ya soma rangadin ne da ƙasashen Peru da Jamaica da India, sai kuma Najeriya da zai ziyarta a yau ɗin nan Alhamis. An zaɓi Mr. Banga a matsayin shugaban Bankin Duniya a watan Mayun wannan shekara, wanda zai kwashe tsawon wa'adin shekara 5. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna kan batun bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, inda gwamnatin Burtaniya za ta kaddamar da wani shiri na fan miliyan 55 a Najeriya domin inganta harkokin noma da kuma kare muhalli. Sakataren harkokin wajen Burtaniya James Cleverly ne ya bayyana haka a Abuja yayin da ya fara gudanar da wata ziyara a Najeriya a ranar Laraba.
Wannan da ƙari ne kan shirin Birtaniyar a Najeriya mai taken Propcom mai ƙarfi da ke tallafa manoma da masu kiwo. Ga rahoton da Ibrahim Yusuf Muhammad ya haɗa mana.
Sakatare Cleverly ya bayyana irin mahimmancin da manoman Najeriya suke da shi a idanun Birtaniya. Mr. Cleverly ya ce shirin tallafin noma na fan miliyan 55 ɗin wani ɓangare ne na tallafin fan miliyan 95 da Birtaniya za ta kashe wa sha'anin noma a Najeriya.
I'm here in Abuja as part of my trip to Nigeria.
Ya ce, "Na zo nan Abuja a cikin ziyarar da nake kawowa Najeriya, ina ci gaba da ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashenmu, kuma ina farin cikin bayyana wannan tallafi na fan miliyan 55. Mun san irin muhimmancin da noma ke da shi a Najeriya. Muna aiki tare da abokan hulɗarmu da ke nan Najeriya domin mu tabbatar da cewa manoma sun samu amfanin nomarsu don su ciyar da iyalansu. Abin da gwamnatin Birtaniya ke yi kenan, kuma ina farin cikin bayyana wannan aikin."
To announce this new contract today.
Birtaniya dai ta sha alwashin tallafawa harkar noma da sauyin yanayi na ƙasashen Afirka a lokacin taron sauyin yanayi na COP27 da aka yi a bara a Egypt. Manoma 'yan Najeriya sama da miliyan 4 ne za su amfana daga wannan tallafi na Burtaniya wajen haɓaka ingantattun hanyoyin noma da yakar matsalar ɗumamar yanayi. Wasu daga cikin manoma da suka ci gajiyar tallafin sun bayyana irin alfanun da suka samu.
Ya taimake ni da yawa don lokacin ina zaman gida ni kuma sai dai in kula da yara, amma da sun zo sai sun bani abun yi, so sai na fara kiwo. Na fara da guda guda huɗu, na mace guda uku, namiji guda ɗaya. Wannan lokaci zan iya ce ina da su a cikin gona na ya fi kusa da Alhamdulillah, yanzu na gama har NCE na da kuɗin kazan nan, kuma gashi yana biya mun buƙata fannin iyalina da shi, kuma nike samu ina wa'yansu kiwowi, ina siya dabbobi kamar akuya, agwagwa, talo-talo na kara kuma alhamdulillah.
Renon iraruka muke ya zamanto cewa suna da sinadarai da jikinmu yake buƙata. Saboda haka muka yi renon masara da yake da sinadarin vitamin A, muka yi renon gero da ke da sinadarin iron da zinc, muka yi renon shinkafa da ke da sinadarin zinc. Amma da tallafin UK Aid muka samu muka yi breeding wasu varieties ɗin nan, kuma har muka yi releasing da yake yanzu mutanen Najeriya an samu a karkara ana nomawa.
Najeriya ce ƙasa ta biyu cikin ƙasashe uku da Mr. Cleverly yake ran gadi a nahiyar Afirka, a inda ya ziyarci Ghana kafin daga bisani ya nufi ƙasar Zambia. Ibrahim Yusuf Muhammad, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda masana ƙasar suka fara sharhi kan jerin ministocin da shugaba Bola Tinubu ya gabatar da sunayen ɓangaren na biyu na ministocinsa. A ranar Laraba ne shugaban majalisar dattawa na Najeriya Godswill Akpabio ya karanto suna ministocin 19 da suka ƙunshi tsoffin gwamnonin Kebbi da Zamfara da Yobe da kuma Plateau. An daɗe dai ana hasashen wato zubin ministocin na Tinubu wanda za su fayyace alƙiblar gwamnatinsa. Amma masana kamar su Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja na ganin 'yan siyasa sun rinjayi ƙwararru a jerin ministocin, kamar yadda ya shaidawa Awal Ahmed Janyau a tattaunawarsu.
Suna ministocin da za a iya cewa ya karkata ga 'yan siyasa ne, musamman gogaggun 'yan siyasa waɗanda suka taka rawa wurin zuwa shi Tinubu ɗin. Wato ba kamar zubi na farko ba inda za a ce an sa 'yan boko da ƙwararru da yawa.
To za a iya cewa akwai sauyi ga zubin mata da matasa.
A bambancin kawai ne a gani na shi ne a wannan lokaci akwai wasu ɓangarori na al'umma wanda sun sami wakilci, musamman ma matasa. Wato idan aka yi la'akari da sunayen, akwai ma 'yan shekaru 30 da 40 da dama a ciki. Sa'annan kuma akwai mata kusan guda 10 wanda hakan ma za a ce an samu ci gaba. To saboda haka wato kamar Tinubu ya yi la'akari da koke-koke da ake yi akan cewa waɗansu ɓangarorin al'umma ba a yi da su. Kuma a karan farko ya ba wa 'yan asalin babban birnin tarayya wakilci, inda da wani nasu tsohon shugaban karamar hukumar municipal ta Abuja.
Amma wasu na ganin 'yan siyasar sun rinjaye ƙwararrun ba kamar yadda aka yi tsammani ba na gamin Gambiza.
Eh, an yi gamin Gambiza, amma na yarda da cewa 'yan siyasa sun yi rinjaye. Eh, haka ne, kuma wannan ɗin ba abun mamaki ba ne idan aka yi la'akari da cewa Tinubu nan fa cin zaɓensa akwai Waɗansu ruwan al'umma, musamman 'yan siyasa da suka taka rawa ƙwarai da gaske, kuma dole ne ya rama kura aniyarta. Wato ni na kaman wata dabara yi zai fara da su. Ba mamakin haka je rabin zango a hakan shekara 2 ko 3 in ya tashi yin garan bawul ya canza canze. To amma yanzu zai iya samun matsala idan aka ce ya yi watsi da 'yan siyasa kwata-kwata, ya fito da ƙwararru ɗin.
To kuma wani abin da wasu suke kallo shine 'yan siyasar waɗanda aka daɗe ne ana damawa da su. Wato ba kamar tunanin da wasu suke yi ba, wato a zamanin da yana gwamnan Legas.
Eh, hakan ne. Wato wannan abin da yake nuna shine cewa canji fa a Najeriya sai sannan hankali za a yi, wato ko ba za a yi tunanin akan cewa za a yi kamar ruwa ɗauke, wato a canza yanayin komai da komai. Kwarai da gaske akwai waɗanda sun jima ana damawa da su kuma suna nan, akwai waɗanda sun yi gwamnoni shekara 8, akwai waɗanda sun yi gwamnoni, sun yi ministoci, sun yi sanatoci kuma sun sake dawowa. Wannan kuma duk ya faru ne kamar yadda na faɗa saboda a yi wannan gamin gambiza ya rama kura aniyarta. To amma ni na gaba mamaki sannan hankali zai zarkare su. Amma kawai babban abin da ya tasiri shine wato ba kamar lokacin da yake gwamna ba, lokacin da za a ce gaba ɗaya ya samu sukunin zaɓen irin mutanen da yake so. To yanzu kamar an ɗaura halinsa, dole ya yi la'akari da waɗansu abubuwa da dama domin zaɓo a waɗannan mutane. Me yawa shi ya sa ma abin ya ɗau lokaci kafin jerin sunayen mutane ya fito.
Dr. Abubakar Kari, malami a Jami'ar Abuja da ke Najeriya kenan. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Yau rukuni na ƙarshe na takwas zai karkare wasa na uku uku a gasar cin kofin duniya ta mata da ake gumurzu a Australia da New Zealand. Za ta tabarza ne tsakanin Jamhuriyar Koriya da Jamus da na Morocco da Colombia. Colombia ce ta ɗaya a rukunin da maki 6, Jamus da Morocco maki 3 ne da su da Jamhuriyar Koriya mara maki ko ɗaya. Manchester City ta amince da tayin fam miliyan 77 domin sayan ɗan ƙwallon RB Leipzig Josko Gvardiol, kwatankwacin sama da naira biliyan 90 kenan. Ya zama kashin bayan Leipzig wadda yawa karawa 87 tun bayan da ya koma Jamus da buga Bundesliga daga Dinamo Zagreb a 2021, har ma ya ci City ƙwallo a Champions League a kakar da ta wuce.
Far post comes in, and the header is in there. Leipzig have equalised. It was the quick corner from Leipzig, and Gvardiol popped up inside the 6-yard area.
Manchester City ce ta lashe Premier League da FA Cup da kuma Champions League a kakar da ta wuce. Ɗan ƙwallon Barcelona Usman Dembele zai koma taka leda a Paris Saint-Germain kamar yadda coach Xavi ya sanar. Dembele ya ci ƙwallo 40 a fafata 185 tun bayan komawarsa Barcelona daga Borussia Dortmund a cikin 2017. A bara ne Dembele ya sa hannu kan yarjejeniyar tsawaita zaman sa a ƙungiyar ta Camp Nou. PSG ta lashe Ligue 1 guda tara a cikin kaka 11. Wata alkali a Spaniya ta tuhumi tsohon dan wasan Barcelona da tawagar Brazil Dani Alves wanda yake a tsare kan zargin fyaɗe tun daga watan Janairu. An tsare Alves ne bisa zargin cewar ya ci zarafin wata mace a Barcelona a wani gidan rawa cikin watan Disamba. A Spaniya idan an samu mutum da laifin fyaɗe za a iya ɗaure shi tsawon shekara 15 a gidan yari. Mai tsaron baya Levi Colwill ya sa hannu kan yarjejeniyar ci gaba da taka leda kaka shida a Chelsea bisa sharaɗin cewar za a iya tsawaita masa shekara ɗaya idan ya taka rawar gani. Colwill wanda ya buga wasannin aro a bara a Brighton ya shiga Chelsea yana da shekara 8 tun daga makarantar horar ta mola ta ƙungiyar. Tsohon golan Italiya Gianluigi Buffon ya yi ritaya daga ta mola yana da shekara 45 da haihuwa. Buffon ya kawo ƙarshen shekara 28 yana sana'a ta mola wanda ya lashe kofin duniya 2006.
A gaida Muhammad Abdu, sai kuma ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. To masu sauraro, don ku leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa. Babban labarin mu a shafin na cewa Amurka za ta kwashe jakadunta daga Nijar. Akwai labaran wasannin da muka wallafa, akwai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa tasiri biyar na zanga-zangar a bar talaka ya numfasa ta Najeriya. Akwai bidiyon daga bakin mai ita tare da Safiya a yarinya duk a cikin wannan shafin da ma sauran labarai a cikin wannan shafi. To duka duka da aka muka kawo ƙarshen shirin namu, sai kuma da minti 30 za mu sake dawo a cikin shirinmu na hantsi. A madadin Buhari Muhammad Fage da ya haɗa shirin, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti, ni Aisha Sharif Babba nake cewa sai an ku.